Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 70. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Wannan Ce Ƙaddarar Mu, littafi na 70. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wallahi anti ita ce ke gara ni, kin ga yadda ma nake a gabanta kamar ma wani ma. Sai kuma yayi shiru ya kasa ƙarasa magana, yana so saƙeya ya kamo hannunta. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Me kamata take kuka? Yankewa fa ta yi garin rawar kai, shine nake taimaka mata. Ummita ta kalle shi kawai dai bata ce uffan ba, a ranta ta ce ita ce ma ke rawar kai ko? Kina kallo na ko ƙarya na yi? Ta yi saurin girgiza masa kai tana matse hawaye, don har a lokacin tana jin zafi da raɗaɗin ciwo. Take yanayinta ya bashi tausayi ta jikinsa, a lokacin jikinsa sai ya yi sanyi. Muryarsa a kasalance ya soma ƙoƙarin miƙa mata, miƙar da ita. Sorry dear, taso mu je daga ciki na sake duba miki hannunki. Anti ta yi shiru tana kallon sa, sannan ta ce, kai baba, ba dai haƙuri kake bayarwa ba ko? Kai da ka ce ma ba za ka iya ba wa mace haƙuri ba, ba za ka iya rarrashinta ba. Bari anti, wannan zancen da ni da ita ne. Ni yanzu komai ma zan iya yi. Domin wancan zancen a da ne na yi shi ba yanzu ba. Dan bura uba. Wa ya faɗa maka gaskiya? Ya murmushi yana ƙarasa miƙar da Ummita, ya maƙale ta a gefen jikinsa suka bar falon. A gabana kake rungumar ta? Idan ma baka ji kunyata ba a mazaunin ƙanwar ubanka ba, ai ka ji kunyata ta surukarka ko? Kai yaron nan da alama ka gaji da ni a gidan nan. Bari ma na zo na tattara inawa inawa ma na bar muku gidan. No no anti, ki zaman ki, wallahi muna jin daɗin zaman ki. Ko Pat Lion ya faɗa a daidai lokacin da za su fice daga kicin ɗin. Ta yi murmushi kawai tana girgiza kai. Yaran zamani sai addu'a. Ta ci gaba da aikin da ke gabanta domin ta riga ta san me yake nufi. Da daddare ya shigo fat ɗin Ummita sanye cikin ƙananan kaya, farar t-shirt da wando blue, ƙafafuwansa sanye da farar safa da takalmi fari. Sai ƙamshi yake zubarwa. Yayin da Ummita ke zaune tana kallo tare da anti da ke cin shinkafa da miyar efo riro. Anti na ganin shigowarsa ta yi mata alamar ta je gare shi. Maza tashi ki je ga mijinki can. Ta miƙe tana rausaya tamkar fure, ta ƙaraso gare shi cike da kulawa. Sannu da zuwa, yaya. Ya riƙo hannuwanta cikin nashi ta ce wash ciwo na. Ya lumshe idanuwansa yana dafe goshinsa. I'm so. Ai fa ka dawo kenan zaka fara damun mutane. Ta faɗa tun bata jira ta ji abin da zai ce ba. A fusace ya kalle ta. Ni da gidana kike faɗa min haka? Anti ki ji min yarinyar nan da wata magana banza, wato ma bata son ina shigowa. Babu ruwana, kun fi kusa. Ta kawar da kanta tana kai lomar abinci a bakinta. Ita kuma Ummita ta juya za ta koma ta ci gaba da kallon ta, ya fisgo ta da ƙarfi. Ya buga bayanta da bango ba tare da ya so faruwar hakan ba. Ya yi mata wata irin muguwar matsa wanda ya sa ta yi saurin cewa I'm sorry, wallahi wasa nake maka, ƙwallo ƙwallo na zuba mata saboda azabar matsa. Ya tsura mata idanuwa yana kallon fuskarta, sannan ya sassauta rungumar da ya mata ya sake ta. A natse yana ɗan ja da baya. Za ta gudu ya riƙo hannuwanta cikin zafin nama. Mu je ki zuba min abin da kuka dafa. Ta kalle shi tana rausayar da idanuwanta cikin nashi. Ka je gurin matarka mana. Ba can kake kwana ba? Kina kishi da matata ne? Ta turo masa ƙaramin bakinta gaba. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya yi saurin ɗaura hannuwanta a bakin. Ki min shiru, ki bari zuwa sanda kika san ma daɗin Ma'aruf tukunna ki ce haka. Yayi maganar a tsakaninsu ta yadda ma anti ba za ta ji ba. Ban gane nufinka ba. Ta yi masa tana tambayar tana karyar da wuya. Za ki gane idan lokaci ya yi. Mu je, ya saka ta a gaba. Nan gidana ne kuma ina da right ɗin da zan ci abinci a duk inda na ga dama. So ba na son salo, mu je kawai. Kai tsaye ta nufi dining, shi ma ya biyo ta, ta tsaya sai da ya ƙaraso ta ja masa kujera ya zauna yana kallon ta. Kwalliyarta ta tafi da shi sosai, doguwar riga ce ɗinkin six pieces. Daga saman rigar ta matse ta sosai, sai dai ba irin matsewar da mutum zai kasa numfashi ba. Ta yi ɗaurin manyan mata, yana son ƙamshin turarenta a kan nashi. A hankali sha'awar ta ke taso masa, yana bin sassar jikinta da kallo. Har ta gama zuba masa abinci bai sani ba, hankalinsa na can gurin tunanin yadda ma zai sarrafa ta idan ta zo hannunsa. Ta turo masa plate ɗin abincin a gabansa, ga abinci. Ta juya za ta wuce ya dawo, dawo ki zauna. Kallon da kike yi Ya fi ni kome. Bata ce masa uffan ba, ta tsaya tana kallon sa. Ke, me yasa ma ba ki iya kula da miji ba ne? Wallahi kina bani tausayi, idan kika bari matata ta fahimce ki, za ki gane baki da wayo. Kai koma dai komai sai a sako matarka. Ta yi magamar tare da zama a opposite ɗinsa. Ta zuba masa tagumi, zuciyarta na zafi, a cikin ranta ta ce, na fi matarka komai, kawai dai ina jiran lokaci ne. Nan za ki dawo, nan za ki dawo. Ya nuna mata kusa da shi, ta miƙe tsaye, ƙirjinta ta ba ta abun nan kaɗan. Lokacin da ta matso sai da ta ɗan karkaɗa masa. Ya yi saurin haɗiye wani wahalallen miyau da ya zo kusa da shi. Ta zauna, ya ɗibo abinci ya kai bakinta, ta girgiza masa kai alamar ba za ta ci ba. Ni fa ƙoshe nake. Ta yi magana tana yi masa fari da idanuwa. Ya watsa mata wani kallo na love. Ta lumshe masa idanuwansa tana sauƙi nan nauyin ajiyar zuciya. Ki matso sosai ki ci abinci, tun muna girma da arziki. Ko na kamo ki na matse ki yanzu ne miki ɗora ta dole dole. Ai da sauri ta matso saboda ta san halinsa, duk abin da ya faɗa zai aikata mata, to babu kunya ba tsoron Allah, haka zai kama ta ya matse ta ya aikata mata, ita kuma bata buƙatar a yi haka. A hankali yake bata yana janta da hira, wayarsa ta yi ƙara, Suhaima ce ta faɗo masa, ya san tana can ta cika don ba ta wasa da shi. Gashi shi kuma gaba ɗaya ta gundure shi, ya gaji da ita, Allah Allah yake Ummita ta amshe shi. A goben da ya yi wa kanshi tanadin rayuwa da iska bai isa ya hana shi aiwatar da abin da zuciyarsa take so ba da muradin. Ya ƙi ɗaukar wayar, ya ci gaba da cin abinci. Ganin wayar na ta ringing ta kasa haƙuri ta ɗauka tana duba screen ɗin wayar. SHM ta gani a rubuce. Take gabanta ya faɗi, ta soma ƙoƙarin ɗauka. Wace ce wannan SHM ɗin? Ta furta tana tsare shi da fararen idanuwa. Yayi saurin ɓata fuska yana miƙa mata hannuwansa. Miƙo min wayata. Babu musu ta miƙa masa tana yatsina fuska. Hello sweetie. Wani irin kallo Ummita ta yi masa, yayi saurin lumshe idanuwan shi. Habibi, kana ina ne? Ina cikin gida, ina part ɗin Fat Lion, yanzu zan shigo. Take zuciyarta da jikinta ya kama rawa. Shi wani irin mutum ne kowa sai faɗawa wannan sunan, ranta yayi mugun ɓaci. Ya saci kallonta ya ga yadda ta yi bala'in haɗe ranta kamar ma bata taɓa dariya ba a rayuwarta, ta ɓata rai. Ɓangaren Suhaima kuwa cewa ta yi, "Okay, ka gaishe ta za ta ji. Sai dai ai ka san ka shiga haƙƙina ko? Yau shiganka part ɗinta nawa, you not even came care about me. Ko da yaushe kana liƙe a part ɗinta. Na yi magana ka ce saboda me ko?" A fusace ce, ban son hauka Suhaima, ki kama kanki da kyau. Ina ruwanki da ko sau 100 zan shige? Ke da nake kwana tare da ke kullum, ita bata da bakin magana ne ko an ce miki ma kin fita sona ne? Na san haka zaka ce ai, tunda dai tana buƙatar ka sai a raba kwanan, kowa ma ya san matsayinsa ba wai. Ya ja tsaki yana katse kiran ba tare da ya tsaya ya ji abin da za ta ci gaba da faɗa ba. Ummita ta yatsi ne fuska tana sauke numfashi, sai lokacin ta ɗan samu natsuwar zuciya tare da zancen zuci. Bari na shafa wa kaina lafiya, ita ma kenan da ya ɗauki shekaru 3 yana son ta, ina ga ita da wata ɗaya da ya gabata ne aka furta mata ana son ta. Shi yasa har a lokacin ta kasa sakin jikinta da shi, dan ma babu ruwansa da yana son ka, muddin kai masa abu rufe idanuwa zai yi ya zabga maka rashin mutunci. Don haka ma idan ya zo welcome, idan bai zo ba bye bye. I no go kill myself. Ya kalle ta tana turo ɗan kwalinta gaban goshinta, ɗaurin da Hausawa ke cewa ture ka ga tsiya, tare da shan mur tana kawar da kanta gefe. Kusan minti 10 bai ce mata komai ba. Bata ce masa ba har ma ya kammala, ta tattara plate ɗin ta shige kicin ta wanke, ta fito tana goge hannunta da tawul, ta wuce shi ta shige ɗakin ta, shi ma ya miƙe ya biyo ta. Tana ƙoƙarin zama ya shigo ya mai da ƙofar ya rufe, sannan ya ƙaraso gare ta ya tsura mata idanuwa na minti 2. Ganin ta kawar da kanta gefe ce, ke juyo ki fuskance ni, me aka miki kike wani cika kina batsewa? Ta ce babu babu fa kika ce, shine dan iskanci zaki wani haɗe rai kina ciccin magani ko dan na yi magana da Suhaima? Ta fashe masa da kuka. Ni ka ji na ce maka haka ne? Dan Allah ka bar ni, bana son tashin hankali. Ƙarewar waya ma ka cinye ta, babu ruwana. Tana sake jin haushin Fat Lion ɗin da ya kira ta da shi, kuma ya yi mata zafi sosai, kamar bai san ma sunanta ba yake ta kiranta da Fat Lion a gaban kowa, babu ruwan shi. Ai wannan wulakanci ne da zubar da mutunci. Juyawa ya fice ya bar ɗakin, ta sake fashewa da wani kuka. Ta zube akan gado ta kwanta rub da ciki tana ta kuka. Sai yaushe ma zai daina kirana da wannan suna na Fat Lion? Bana so, bana so, stop calling me Fat Lion, I don't like.
Kuka take sosai da shishshekar kuka, da ƙarshe bacci ya ɗauke ta. Washe gari da baƙin rai ta tashi, tunda ta fita suka gaisa da anti bata sake fitowa ba. Anti na ganin haka ta ce yan halin sun motsa, bata bi ta kanta ba. Shi ma Ma'aruf da ya shigo ya ga yadda mata bala'in haɗe rai, bai saurare ta ba, yayi abin da zai yi ya fita yana murmushin mugunta, dan ya fahimci zallar kishi ne kawai ke ɗawainiya da ita. Ko da ya dawo faɗinta ya soma shiga, yana ƙoƙarin shiga ɗakinsa, tana ƙoƙarin fitowa suka ci karo da shi. Ta yi baya za ta faɗi, ya taro bayanta da sauri, bakinsa ya sauko akan bakinta. Aiko ya cafki lips ɗinta sai da ya tsotsa son ran shi, sannan ya ce, "Ina za ki haka?" Ya ɗago ta yana nufo katifa, ta sowa ƙoƙarin zare hannuwanta. "Ke, wai har yanzu fushi kike da ni? Ina shirin angwancewa." "Da wa kenan zaka angwance?" Ya nuna ƙirjinsa yana shafo saman dukiyar fulaninta. "Kana sa ni jin kunya wallahi. Ba ma haka ba, ka ci gaba da kwana a gurin Suhaima har anti ta wuce jibi." "Baki isa ba wallahi, addini ya ce sai an kai wa kwana 40 tukunna na kusance ki. Umarnin anti ne ko kuma dole abi?" "Babu dole, tunda dai ba ita take auren ki ba." Za ta yi magana yayi saurin katse ta. "Ke, bana son jin komai daga bakinki, don haƙuri na ya riga da ya ƙare a kanki, na gaji da cin rai and beans. Yau fresh rice nake son ci, kuma wallahi ki shirya wa karɓata yau." Yana gama faɗar haka ya fice, ta bi bayansa kawai dai da kallo. Kai, maza san ma ba sa da kunya. Ita wallahi idan yana wasu abubuwan ita ke jin kunya, babu ruwan shi, shi kuma kawai zai ci gaba da aikatawa hankalinsa kwance. Da misalin ƙarfe 10 na dare ya shigo ɗakin, ya ga duhu, ko irin dome light ɗin nan babu. Ya soma laluben makunnin wuta, take haske ya haskaka ɗakin. Kwance ya ganta ta takure jiki guri guda. Ya tsaya a tsakiyar ɗakin yana kallon ta kafin daga baya ya soma cire kayan jikinta, ya ƙarasa ya hau kan gado ya kwanta a bayanta lamo yana shakar ƙamshin jikinta tare da goga mata gashin fuskar shi. Wani irin shock suka ji a tare, tamkar an jona su da wutar lantarki. Take sha'awarsa ta sake girmama, ya ɗan tashi kaɗan ya haɗe tare da birkito ta ta zube a jikinsa. "Ki tashi, na san idonki biyu." Ta yi shiru ta ƙi buɗe idanuwanta, ta sake lafewa a jikinsa kamar tana bacci. Cikin ƙwarewa ya dinga lasar wuyanta yana ɓalle rigar bacci da ke sanye a jikinta. Dukiyar fulaninta ya bayyana, ya kai bakinsa wuyanta ya manna mata hot kiss. Gaba ɗaya jikinta ya ɗauki rawa saboda yanayin da take ji. Buɗe lumtsatsun idanuwanta ta yi tana kallon sa, jikinta na sake ɗaukar ƙyarma, zuciyarta na dokawa. Ganin haka yasa ya yi ƙasa da hannunsa, bai tsaya a ko'ina ba sai a mararta. Nan take ta ji ba za ta iya jurar abin da yake mata ba. Ta yi sauri riƙe hannuwansa tare da zabura za ta miƙe, ya yi saurin rungumo ta ya juyo da ita suna fuskantar juna. "Ki bar ni mu sake samun wasu babies, ko ba kya so ne?" Ta lumshe idanuwanta na saƙon 2 sannan ta buɗe su a kan shi. "Ina so, but ina jin tsoro." "Kar ki ji tsoro, zan bi ki a hankali, ba za ki ji zafi ba." Ya ƙaraso maganar yana shafo kasanta, gaba ɗaya ya sake ruɗa mata jiki. A hankali ya shiga lasar wuyanta zuwa cikin kunnenta yana fidda numfashi mai zafi, hannunsa duka na kan shafa mararta zuwa ƙasanta yana fingering ɗinta. "Do you like it?" Ya furta yana sake lasar wuyanta. Ta janyo numfashi da ƙyar ta fitar ba tare da ta bashi amsa ba. Daga ƙarshe ya sauke bakinsa akan dukiyar fulaninta, daga nan wasan ya canza salon da ba za ta iya misalta yadda take ji ba. A hankali ya dinga abun nan nata son ran shi, tunda Malam Maru ya shiga gonarsa ya manta alƙawarin da ya yi mata na zai bi ta a hankali, har sanda ma numfashinsa ya fara yin sama-sama, numfashinta kuma ya fara ɗaukewa, bai saurara mata ba. Murzarta kawai yake yi yana hura mata iskar bakinsa da numfashinsa a hancinta da bakinta. Tana suma tana farfaɗowa, amma ya ƙi barinta. Ta suma ya kai sau uku, ya ƙi saurara mata, sai da ya farfaɗo ta farfaɗo da kanta don azaba. Shi kanshi ya san ya wahalar da ita sosai, amma yaya zai yi? Zumar jikinta ce ta zautar da shi, akwai daɗi ɗanɗano saɓanin na Suhaima. Yana jin kamar kar ya barta ko yanzu dan ya ga alaman za ta sake sume masa nema ya barta tare da shigewa jikinta. Ya rungumo ta gam yana jera mata sannu babu adadi. "Na gode, na gode, na gode zuciyata, na gode, na gode zuciyata. I love you with all my heart. Kar ki guje ni ƙauna. Idan babu ke a rayuwa zan iya mutuwa." Ita ko kuka take sosai saboda gare ta wannan ne karo na farko da ta yi wata mu'amala da namiji. Ƙasanta kuwa ji take kamar zai cire. Sosai ya kanainaye ta a jikinsa. "Dan Allah ki ce kina so na. Say it please. I want to hear from you."
Ta kasa cewa komai, shi kuwa wutar ƙaunarta ce ke sake ruruwa a cikin zuciyarsa. Ya juyo da ita suna fuskantar juna. Ya kai hannuwansa gefen fuskar ta yana shafawa tare da tsura ma kyakkyawar fuskar ta ido. I have never loved some dearly except you. Ki bani zuciyarki, ki bani zuciyarki. Zan mallaka miki rayuwata. Na taɓa faɗa miki zan iya mutuwa a kanki, to wallahi da gaske nake nufi. Mu kasance tare Fatlayon, mu ƙarasa dukkanin rayuwarmu. Ka daina cewa kana sona please, kana sani jin kunya wallahi. Ta yi ƙarasa maganar da ƙyar. Baki isa ki ce na daina son ki ba saboda son ki a jini na yake Fatlayon. Ya ƙarasa magana yana ɗaukar ta. Bai dire ta ko ina ba sai a cikin batub domin ya wanke ta daga cikin abin da take ji na zafi. Ruwan zafi ya haɗa mata, wani irin azaban zafi ta ji ya ratsa ƙasanta. Take jikinta ya ci gaba da rawa, ta yunƙura za ta miƙe, ya sauri riƙo ƙugunta da hannuwansa duka ya danna ta a cikin ruwan zafi. Ta saki ƙara mai sauti tana kiran wayyo Allah mama na zan mutu zafi. Cike da tausayawa ya ce I'm sorry my life. Ta yi shiru tare da damƙe yatsun hannuwansa cikin nata tana cizon lips ɗinta na ƙasa da ƙarfi, wasu hawaye masu ɗumi-ɗumi suka fara gangaro mata. Bakinsa ya kai cikin kunnenta, muryarsa kamar zai zubar mata da hawaye. Just 5 minutes my life. Za ki daina jin zafi, ki haƙuri kin ji? Bai yi mamakin ganin yadda ta rikice masa ba saboda shigar farko da ya mata a wancan ranar bai yi mata yadda za ta ji jiki ba. A hankali hankali kusan za mu iya cewa a baki baki kawai ya tsaya. Shi ka san ya san wannan karon bai bi ta a hankali kamar yadda ya faɗa mata ba. Gaba ɗaya yanayin da ya ji ta a lokaci da ya shige ta ya wuce ma misalin da zai iya binta a hankali. Tana zaune cikin ruwan zafi yana faɗa mata wasu masu sanyi da sanyayawa zuciya. Fatlawan, kin sa ni farin cikin da ban taɓa tsintar kaina a ciki ba tun da nake a rayuwata. Ina son ki fiye da komai da ke cikin duniyar nan. Babu wata mace da nake so sai ke. Ta sake yin shiru tana bin shi da idanuwanta da suke a koɗe. Kin san yadda nake jin ki a zuciyata kuwa? Still dai shiru ta yi ta masa tana jin farin ciki mara misaltuwa. I love you, I love you too, I love you, I love you so much. I love you more than myself. Ya ƙarasa furta kalmar yana jin kamar ma ya haɗe ta, ya rasa da wace kalma zai yi amfani wurin fahimtar da ita yadda yake jin ta a ransa. Sai da ya mata ruwa uku tun tana rumtse idanuwanta da yatsine fuska har ta daina saboda ta rage jin zafi. Ta dinga bin sa da kallo, gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta da tunaninta sun kasa ɗaukar abun da yake mata. Shin Ma'aruf ɗin da ta sani ne ko kuwa wani ne daban? Wani ne daban kamar yadda ya faɗa miki, zuciyarta ta wani ɓangare ta ba ta amsa da haka. Ta lumshe idanuwanta ta motsa labbanta a hankali. Ka bar ni haka, zan ƙarasa da kaina. Ya sakar mata murmushinsa mai narkar mata da zuciya. Yana shafa gashin kanta sannan ya miƙe tsaye a gabanta yana ƙoƙarin yin wanka. Ta yi saurin rumtse idanuwanta kam babu kunya a gabanta zai yi wanka. Ta faɗa a zuciyarta. Girgiza kai kawai yayi a ransa ya ce dole ki rufe idanuwanki yarinya, kin ga jijiyar da tafi ƙarfin tunaninki amma da sannu za ki saba da ita. Yana wanka yana kallon ta har lokacin idanuwanta a rumtse suka ta ƙi yarda ma ta buɗe. Ya watsa mata ruwa a fuska, a ruɗe ta buɗe idanuwanta waɗanda suka sauka kan jijiyarsa. Kallo ɗaya ta yi masa ta sake rutse idanuwanta ta muryarsa ta tsinkayo a cikin kunninta. Ki buɗe idanuwanki ko na ƙara a yanzu cikin bayin nan. Girgiza masa kai ta yi tare da sauri. Don Allah kar ka min haka. Allah ba zan iya kallon ka a wannan yanayin ba. Ya matso kusa da ita haɗe da tsura mata kyawawan idanuwansa tare da yin shiru, ƙirjinsa na dokawa da ƙarfi a kanta. Bai sake yin magana ba, yana kallon ta ta kare ƙirjinta da hannuwanta duka. Yadda ya yi shiru haka ita ma bata yi yunƙurin furta masa kalma ko da guda ɗaya ba. A hankali ya soma magana cikin sanyayyar muryarsa. Da ban same ki a rayuwata ba, da rayuwata bata je ko ina ba. Daga ƙarshe baƙin ciki ne kawai zai kashe ni. Na taɓa mafarkin kina furta min kalmar so. Kina roƙona na aure ki, gashi kin zama tawa ta har abada, amma na rasa wannan kalmar daga gare ki. Me kike so na yi miki ki so ni? Bani da babban buri a halin yanzu da ya wuce ki so ni, ki ƙaunace ni. Ki furta min kina so na, wallahi duk abin da kike so zan yi miki. Gida da mota, kujerar Makka duk shekara zan baki. Zan yi miki komai don ki so ni. Ta lumshe idanuwanta tana jin son sa na ƙara ratsa jinin jikinta.
Ba na son duk abun da ka lissafa, ya Ma'aruf, abu ɗaya nake so kuma na fi buƙata daga gare ka. Meye shi? Ya matse hannuwanta gam a cikin nashi. Ki faɗa min menene shi kika fi buƙata. Can you please change the name you are calling me with? I don't like the name Fat Lion whatever sha. I don't like. Ta yi magana tana cizon lips ɗinta da har a lokacin tana jin raɗaɗi a can ƙasan ƙasanta, wanda kuma shi kuma tunaninsa ya tafi. Yes, of course I will. I will give you any name, a nice name. I will stop calling you Fat Lion as far as you don't want. Please stop calling me Fat Lion. Wallahi ina jin zafin wannan suna a cikin raina. Ina jin kamar na mutu. Ya kai hannuwansa ya shafe kirjinta kafin daga baya ya matso ta sosai, ya kai bakinsa akan lips ɗinta ya dinga tsotsa. Sai da ya sha sosai sannan ya sakar mata baki. Idan kin mutu rayuwa ba za ta min daɗi ba. Mu rayu tare muddin ƙarshen rayuwarmu shine farin ciki na. Ki zaɓi duk sunan da kike so na dinga kiranki, ni kuma na yi miki alƙawari zan ke kiranki da shi. To, ta zaɓi duk sunan da take so ya dinga kiranta shi kuma ya yi mata alƙawari zai ke kiranta da shi ko? Ta. Mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 71. A nan littafi na 70 ya zo ƙarshe, sai mu haɗu da ku a littafi na 71.